Nan Bruxelles domin ya tunatar da mu, ya jaddada mana imani, ya ƙarfafa muna gwiwa na zaman Europe akan da'awa na Islamiyya, insha Allah. Shi zuwa gida. Sa'annan, na'am, zai tashi gobe zuwa gida. Don haka za mu ba malam dama ba da ɓata lokaci ba. Gabatar muna, insha Allah, abin da yake tafe da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da malam, ya sanya a harshensa kalmomi waɗanda insha Allah za su shige mana a zuciya ba da sun fita ba, bi idinillahi ta'ala. Sa'annan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, malam ya tashi koma gida, Allah ya koma da shi gida lafiya, ya je samu iyali kuma lafiya, insha Allah. Malam, tafaddala mashkura, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, wanda ya kaddara, ya nufata, ya kuma ya ga dama muka taso daga gari mai nisa, shine Kano, Kano, Najeriya, Abuja, zuwa Germany, Berlin, daga nan har zuwa Faransa, birnin Paris, kuma yanzu gashi mun shigo Belgium a Brussels. To muna fata wannan ziyara tamu da muka tarar da babban malaminmu, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muka gana da 'yan uwa masu albarka, duk da sanarwar bata zo da wuri ba, amma muna fata Allah ya sa 'yan mintunan da za mu gabata su zama mana alkhairi baki ɗaya. Da yake muna kan hanya daga nan za mu kama hanya zuwa Paris gobe ne, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, muke sa ran komawa zuwa gida Najeriya, insha Allahu ta'ala. Kuma akwai, za mu bi ta hedikwatar UNESCO, saboda akwai Hajiya Zainab, Hajiya Hajo, wanda aka yi mata tamdid, wato aka ƙara mata shekara 5 na wakilci a cikin wannan hukuma. Za mu je mu taya ta murna, mu mata addu'a a matsayinta na wakiliyar Najeriya, wacce take an ƙara mata shekara 5 ta ci gaba da wakilcin ƙasarmu a wannan, wato, abin nan, ƙungiya ta UNESCO. Muna fata Allah ya sa ya zama ci gaba ga ƙasarmu da zaman lafiyarmu, tattalin arzikinmu da iliminmu da wayewarmu da kuma alkhairinmu baki ɗaya. Abin da zan tattauna a kai ko guzirina bai wuce abu guda biyar ba kacal, wanda nake ganin su ya kamata wanda yake zaune a ƙasar nan ya mai da hankali a kansu. Abu na farko shine yadda mutum zai kula da imaninsa da musuluncinsa. Don babban jarin musulmi musuluncinsa, babban jarin mumini imaninsa, babban jarin muhsini ihsaninsa. To kuma an fassara addini da abubuwan nan guda uku: al-Islam, al-iman, al-ihsan. Hadisin Jibril ya tambaye shi, "Ma huwa al-Islam?" Al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa tuqima as-salah, wa tu'ti az-zaka, wa tasuma Ramadan, wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Ya ce, me musulunci? Yace musulunci yana kan rukuni guda biyar: tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sallah guda biyar kullum, sai azumi na Ramadan, sai fitar da zakka ga wanda ya mallaki nisabi ya shekara kuma ya zama ya cika, ko mallakinsa ne, sai kuma wanda Allah ya bashi iko ya je ya haji sau ɗaya tak a rayuwarsa.
Komawa da maimaitawa da sakewa, wannan duka nafila ne. Mutum ya yi aji ɗaya ya sauke nauyi. Da haka musulunci a gina shi akan tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. Sai tambaye shi ma huwal iman? Yace al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Yace me imani? Yace imani kuma shi abu shida ne. Shine kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da littattafan Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da ranar lahira, kai imani da wato kaddara wacce ta zo maka da daɗi da wacce ta zo maka ba daɗi, duka daga Allah ne, ka karɓa kai haƙuri. Saboda haka wannan shine ya ce rukunin abin da ake kira imani. Mutum ya yi imani da Allah, ya imani da mala'ikun Allah, ya yi imani da littattafan Allah, ya yi imani da manzannin Allah duka, littattafan Allah duka da mala'ikun Allah duka, ya yi imani da ranar lahira da duk abin da zai faru a cikinta na mutuwa da tambaya da hisabi da kuma wato wuta da aljanna. Sannan ya ce menene ihsani? Yace al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Abin da ake kira al-ihsan huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Menene ihsani? Yace ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan kai baka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. Wannan shi ake kira muqamul mashahada da muqamul ikhlas. Muqami biyu ne ihsani. Kai ka kaddara a zuciyarka, ka kaddara imaninka cewa duk inda kake, ko me kake yi, ko na kirki ko na tsiya, ko daidai ko ba daidai ba, to Allah yana ganin ka lokacin da kake abin nan. Ko ka shiga ɗaki ka kulle, ko ka shiga duhu, in kana yin daidai Allah ya sani, in kana yin ba daidai ba ma Allah ya sani. Allah ya gani, Allah ya sani, kuma Allah zai maka hisabi. Wannan zai inganta mutum rayuwarsa, ya zama ko da mutane ba su gan shi ba, ya san Allah yana ganinsa. Ko da mutane ba su ji shi ba, ya san Allah yana jinsa. Ko da mutane ba su sani ba, ya san Allah ya sani. Shine muqami na ihsan, muqamul mushahada. Sai muqamul ikhlas. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah, ka yi shi saboda Allah, ka yi shi don neman yardar Allah, ka yi shi don neman shiga a gurin Allah. Kada ka yi riya, kada ka yi shirka, kada ka yi samma. Man samma a samma Allahu bi. Kada ka yi ibada wani bai gani ba, ka gaya masa, don ba dan shi kake ba, shi yake ba da lada ba. Kada ka yi ibada don wani ya gani ya yaba maka, don ko ya yaba maka aikin banza ne. Ka kuma ka yi ibada don neman suna, ko don neman yarda wani, ko don neman kuɗi, ko ɗaukaka, ko girma, ko malanta, ko a jinjina maka, ko a yaba maka, ko a sara maka, ko a ɗaukaka ka.
Kana da shida shida ka taɓa haka kana establish.
Duka wannan shiririta ne. Ka yi abu saboda Allah. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To waɗannan rukunai guda 12, ko mu ce 13, musulunci yana da biyar, imani yana da shida, ihsani yana da biyu. Waɗannan su mutum ya kamata ya kiyaye. Ga malamai nan, mutum ya zo a yi masa sharhin waɗannan abubuwa guda 13, a yi masa sharhin musulunci da rukunansa biyar, a yi masa sharhin imani da rukunansa shida, a yi masa ihsani da rukuninsa guda biyu. Mutum ya kammala waɗannan, ya fahimci waɗannan, ya gane waɗannan, ya aikata waɗannan, ya dawwama a kai, ya mutu a kai, to ya gama da arzikin duniya da lahira. Duk arzikin duniya da lahira a cikin waɗannan abubuwan guda uku ake samun sa: al-islam wal iman wal ihsan. Na biyu, mu nemi ilimi. Dole ne mu nemi ilimi, ko mu sa 'ya'yanmu su nemi ilimi, mu sa matanmu su nemi ilimi. Ilimi kuma guda biyu: ilmul hayati wa ilmul din. Ilmul dini lil adiyan wa ilmul tibbi lil abdan. Mu nemi ilimi na addini domin gyara lahiranmu. Mu nemi ilimi na zamani domin inganta rayuwarmu. Ka sa 'ya'yanka a makaranta su koyi ilimi na zamani, kai kuma kai karatu ka koyi ilimi na addini. Waɗannan abubuwan guda biyu a wannan zamanin wajibi ne.
Sau da duniya ci gaba take yi, an daina yin abu a gargajiyance, da karatu da bincike da tsarin koyon ilimi da tsarin koyarwa duka ya canza. Sau da haka mu yi ƙoƙari mu yi ilimi na addini mai zurfi, mu kuma ilimi na zamani mai zurfi. Shi aka ce musulmi baya fita da hali huɗu: imma an takuna aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw sa'ilan, wala takun khamisan. Ko ka zama malami, kai ne malamin, ko ka zama ɗalibi ne kai, ko ka zama mai sauraro, ko ka zama mai tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. So bai kamata musulmi ya zauna shi ba malami ba, shi ba ɗalibin ilimi ba, shi ba mai sauraron malamai ba, shi ko bai mai yin tambaya ba. Wala yahillu lahu an yaf'ala. Duk abin da zaka aikata sai ka san hukuncin Allah, me Allah yake so ayi, Allah yake so ayi. Da haka ku da kuke nan ƙasashe na mafi yawan su ko ƙasashen ma ba na musulmi ba ne, kuma Allah ya kaddara kuka shigo kuka zauna a wannan ƙasa da dalilai daban-daban, wani dalilin kasuwanci, wani dalilin aiki, wani dalilin karatu, wani dalilin gudun hijira, wani dalilin boyewa, wani ya biyo ta kyakkyawar hanya, wani ya biyo ta ɓarauniyar hanya, wani ya tsallako ruwa, wani ya biyo ta kwale-kwale. Gashi nan da dalilai iri-iri. To Allah ya kawo kun zauna, kada ku kuskura ku zama cewa ku ce ci gaba da zama yadda yake. Idan ka zo baka da ilimi, kai ƙoƙari ka koya. Idan ka zo baka da karatu, kai ƙoƙari ka nema. Gyara tattalin arzikinka ka kuma gyara yadda za ka gudanar da harkokinka a wannan ƙasa. Saboda haka mu nemi ilimi sosai. Na uku, mu nemi kuɗi. Mu nemi kuɗi, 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 mu nemi kuɗi ta hanyar halal.
Commander.
Saboda rayuwar tana buƙatar kuɗi. Kuɗi kuma suna da mahimmanci. Suna da mahimmanci. Allah ta'ala ya ƙarfafa mana gwiwa mu je mu nemi kuɗi. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadlallah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Yace an gama sallah ma, wa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka qa'ima wa zarul bay'. Wanda Allah ya ce a bacci cinikin an kira sallar juma'a, amma da an gama ya ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Ku tafi nema. Sannan kuma ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ku yawo a sassanni da yankuna na duniya, ku ci daga arzikin Allah. Allah ya halasta mu da zai khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ƙarfafa mana cewa duk abin da mu gani a duniyan nan dan mu yayi shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi kiwo, yayi kasuwanci, yayi rihilatar shita'i was sayf, rihilar neman kuɗi. Kowa yana da rihilatar shita'i was sayf ɗinsa. Wani rihila lokacin zafi da lokacin hunturu, saboda tsaban neman kuɗi ana zafi ma sun tafi nema, ana sanyi ma sun tafi nema. Allah ce li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf. Kowa yana da nasu rihlatash shita'i was sayf. Ba za a je na rihlatash shita'i was sayf ba tun da ku neman kuɗi ake. Abin nan Annabi Dawud makeri ne, duk ƙere-ƙeren nan da ake a duniya Annabi Dawud shine gaba. Wa alanna lahul hadid. Duk abin da kaga an yi da ƙarfe a duniya, to wanda ya fi ƙwarewa a ciki shine Annabi Dawud. Annabin Allah ne kuma yana da kamfanin ƙere-ƙere. Za ka kai kamfanin ƙera mota, ƙera babura, ƙera komai, ƙera ƙera salam. Sannan kuma kimiyyar aikin kafinta, duk abin da za a sarrafa da katako, shi kuma kimiyyarsa ta fito ne daga Annabi Nuhu alaihi salam. Ka gani shine wanda ya fara ƙera mafi girman jirgi, mafi hatsarin jirgi shine jirgin ruwa. Don ba a yi shi da kyau ban ya kife mutuwa ake. So da haka wanda ya zo da fasahar fara ƙera jirgin ruwa shine Annabi Nuhu alaihi salam. Da haka duk wani ƙira da za a yi shi da a saka katako a ciki, wanda ake yi da katako, ake yi da itace, to Annabi Nuhu ne yake da kamfanin haka, shi ya sannanta haka, shi ne ya koyar da fasahar haka, shi ya koyar da kimiyyar haka. Haka idan kuma abu ne na mulki da ƙere-ƙeren gidaje da yin birane masu ban mamaki, wanda ya fara assasa wannan shine Annabi Suleiman. Domin shi ya fara yin gidan gilas, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Lokacin da ya gayyaci sarauniya Bilqis da ta za ta shiga fadarsa, sai ta ga ruwa, sai ta ja ta ɗaga kafarta, wa kashafat an saƙaiha, ta ɗauka ruwa ne, Sai ya ce a taho, innahu sarhun mumarradun min qawari, wannan an yi shi ne da gilas. Sai ka duk wani kere-kere na ci gaba da ka gani, gidan gilas ne, gidan ƙarfe ne, gidan katako, gidan itace, dogo ne, gajere ne, mu a gurinmu ba sakarkaru ba ne, muna da wannan fasaha ta hanyar wato Annabi Sulaiman. Haka nan communication da telecommunication da Twitter da Instagram da WhatsApp duk a lokacin Annabi Sulaiman aka fara. Domin shi saboda tsabar ma iya jiyarwa da kuma harkar intanet, shine wanda ya ji tururuwa tana magana, ya jiyo magananta. Saboda akwai service, akwai service, akwai internet connection, akwai data. Saboda haka tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ku shige gidajenku, kada Annabi Sulaiman ya zo ya tattake ku da shi da bataliyarsa alhalin ba sani ba. Wa tabassama dhahikan min qawliha, wanda abin ya bashi murmushi, ya bashi dariya, ya kuma yi godiya ga Allah cewa yanzu har tururuwa ma ta san ana adalci a mulkinsa. Qalat namlatun, tururuwa ɗaya ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku jam'in tururuwa. Ba ma yin jam'in tururuwa a Hausa. Tururuwai, tururuwaye, tururu.
Tururuwaye. Waye.
Babu wannan. Ba wani Bahaushe da ya taɓa yi wa tururuwa jam'i. In kuma akwai, to za a samu a waƙa ne ko a zube. Sai ka kawo istishhadi, wani mawaƙi ne ka ja wa tururuwa wato jam'i da wannan abin da ka faɗa. Saboda haka ba a yi ƙirƙirar yare, sai dai a bi yadda ya zo. Saboda haka tururuwa ɗaya, tururuwa ma da yawa. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, tace ya ku jam'in tattaran dandazon rundunar tawagar taron tururuwaye, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Wannan abun ba wanda ya ji duk duniya sai Annabi Sulaiman. Udkhulu masakinakum, ku shiga gida. Tace la yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaimanu ya take ku, wa junuduhu, da bataliyarsa. Ita ce wa hum la yash'urun, amma za su take ku ne ba tare da sun sani ba. Wannan yasa Annabi Suleiman ya ji daɗi saboda turuwa ta ba shi uzuri cewa ko da ya taka ta bai sani ba, kaga sai ya kauce wa ramin nata ba a taka ta ba. Sannan shi ya kai ma Bilqis wasiƙa. Bayan ya nemi huda huda bai gan shi ba, ya ce ina kake? Ina neman ka ban same ka ba. Ya ce ahattu bima lam tuhit bi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiya min kulli shay'in wa laha arshun azim. Na yi yawon duniya, na je inda baka je ba, na je na tarar da wata mata tana mulki, har tana da wani gado mai ban mamaki, gadon sarauta. Sai ce sanan zuru a sadaqata an kunta min al-kadhibina, sai mun bincika mun ga ƙarya kake ko gaskiya. Izhab bi kitabi haza fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur ma za yarji'un. Yace ga wasiƙa zan aike ka da ita. Tsuntsu, Twitter kenan. Ya ki tsuntsu da wasiƙa. Da haka ake, sai a kama kafar tsuntsun, sai a ɗaura wasiƙar, sai a sake, sai je kai. Daga nan aka fara tweet. Ka gani, daga baka zo aka yi Twitter. Ashe kun ga ba sabon abu ba ne a musulunci dan ka kirkiri ilimin fasahar sadarwa. Annabi Suleiman shi ya fara assasa fasahar sadarwa ta hanyar amfani da fasaha ta wato aikin tsuntsu da wasiƙa. Kuma ya je kai wasiƙa lafiya lau, kuma ya karɓo amsa ya dawo da ita. Wanda a ƙarshe tattaunawa ta shiga tsakanin Annabi Suleiman da Bilkisu, wanda a ƙarshe har ta zo ta karɓa addinin musulunci. Haka nan sana'a kiwo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kiwo. Sana'a kiwo sana'a ce mai muhimmanci, kuma sana'a ce da ake samun arziki a cikinta. Bawo kiwon shanu ne, kiwon raƙuma ne, kiwon tuwaki, amaki, awaki, da kiwon kifi ne, ko kiwon kaji ne, ko tale-tale ne, ko zabbi ne. Duk wani kiwo da zaka samu arziki, musulunci ya yadda kai arziki ta hanyar halal kuma ta hanyar kiwo. Sannan ya ƙarfafa mana noma, ya ƙarfafa mana kasuwanci. Maza da mata duka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin kasuwanci. Akwai Nana Khadija, attajira ce mai arzikin gaske. Akwai su Ummu Mubashir, ita ma manomiya ce, tana aikin lambu. Akwai Ummu Yaqub, malaman makaranta ce. Duk hadisin su yana cikin Sahih Bukhari. Mata waɗanda suka shahara da kuɗi, da sarrafa kuɗi, da kuma aikin gida da sauransu, da aikin gona, irin su Asma'u bintu Umais, da malanta irin su Nana Aisha. Nana Aisha Da Nana Ummu Salama, waɗanda suka yi shahara a malanta da karatu da ilimi da Ƙur'ani da hadisi, da masu ilimin likitanci. In ka tura yarka ta yi nursing ko ta yi medicine, akwai mata, Rubayyi bintu Mu'awwiz, ma'aikaciyar jinya ce, likita ce. In za a fita yaƙi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana zuwa da ita saboda tana ba da gudunmuwa na magani. Kun ga abin da nake kawo mana waɗannan misalai wajen guda 10, ina son nuna mana mahimmancin mu yi ilimi irin na zamani ko mu sa 'ya'yan musulmi, saboda nan gaba abin canzawa zai, ko da ko za ka yi nan gaba sai kana da ilimi. Ko mai yanzu kun ga tafiya ma sai kana da ilimi wajen siyan tiket, sarrafa tiket ɗin, amfani da tiket ɗin, yawo da tiket ɗin, duka komai sai da ilimi yanzu. Saboda haka mu yi ilimin kimiyya, mu sa 'ya'yan musu ilimin kimiyya. Da ka ba wa 'ya'yanka kuɗi, ƙara ka kashe musu kuɗin su yi ilimi da shi. Ka bar musu kuɗi suna shaye-shaye, ƙwaya za su sha da kuɗin, kuma za a saka a wuta. Sai ka yi bayanin yadda kai ka tara kuɗi ka ba 'ya'yanka 'yan ƙwaya. Wannan shine abu na uku. Mun yi maganar kiyaye musulunci da imani da ihsani, ko mu kiyaye addinin mu, mu kula da shi, kar mu bari ya zagwani, kar mu bari ya lalace, kar mu bari ya rushe, kar mu bari ya sanyi, kar mu bari ya salance, kar mu bari kuma ya ruguje ko kuma ya lalace. Sannan na biyu na ce mu kula da abin da ya shafi ilimi na addini da ilimi na zamani. Sannan na uku na ce mu kula da sana'o'i, mu kama sana'o'i masu muhimmanci, ko kasuwanci ko sana'a ko aiki a kamfani. Ka zama cewa kana sana'a, kana tara kuɗi, saboda amfanin kuɗi ga musulmi suna da yawa. Wasu ibadun da yawa sai da kuɗi, aure sai da kuɗi, shi aure gaba ɗaya ma sai da kuɗi. Don ɗauko mata daga gidansu ma kuɗi ne, biyan sadaki, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, magani, asibiti, duka komai kuɗi ne. A yi maka haihuwa ka kawo kuɗi, haya kuɗi, gida, siyan gida kuɗi, duka kuɗi ne. Za ka dole a nemi kuɗi. Zuwa aikin hajji sai da kuɗi, fitar da zakka sai da kuɗi. Sallah aka ce to me alaƙar sallah da kuɗi? Aka ce ana rufe tsiraici da tufafi, kuma ana ci a ƙoshi don a samu dumani na tafi arkanin salati. Duka wani yana da alaƙa da samun kuɗi. Saboda haka sannan abu na biyar ko? Abu na biyar, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar matanmu. Mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar matanmu. Na san wasu sun riga sun ɗebo iyalansu sun kawo wannan ƙasa. Wasu kuma sun bar iyalansu a gida, wasu na Ghana, wasu na Nijar, wasu na Najeriya, wasu na Togo, wasu na Kamaru, wasu na Central Africa. Wani yana ga ba zai iya zuwa da matarsa nan ba, zai iya zuwa da 'ya'yansa nan ba. Wani kuma Allah ya hore masa ya ɗebo 'ya'yansa da matansa ya kawo nan. To nan ɗin da muka zo, sai mun kula da abubuwa guda huɗu. Na farko, waɗannan mutanen da muka shigo ƙasashensu, mu yi ƙoƙari mu koyi yarensu da kyau. Domin duk sanda za ka je baƙunta wani guri, to lalle ka iya yaren mutanen gurin sosai fa, ka zama kamar a nan aka haife ka. To da mutum yana mutunta wanda ya iya yarensa, kuma yana yarda da wanda ya iya yarensa. Shi yasa ya ce, "Man ta'allama lughata qaumin amina min makri." Wanda ya koyi yaren jama'a, to ya kuɓuta daga sharri. Kuma lokacin da Yahudu suka zo za su yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a cikin sahabbai ya ce ma Zaid bin Thabit, "Ka je ka koyo yarensu." Ya je shiga makarantarsu, ya koyi yarensu, ya iya yarensu. A duka a cikin kwana 14, a sati 2, a mako 2, da yake ɗan baiwa ne, da ya shiga makarantar Yahudu a sati 2 graduation. Ya iya komai, ya dawo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Na je na koyo yarensu, na iya yarensu, yanzu zan iya rubuta, zan iya karanta. In sun rubuto zan karanta, sannan kuma za a aika musu wasiƙa zan rubuta musu. Sannan suna son a yi tarjama zan yi." Kun ga ashe manzo Allah ya buɗe mana ƙofa alaihi salatu wassalam cewa mu koyi yaren mutanen da za mu zauna a cikin su. Sannan na biyu, mu san dokokinsu. Ka san dokokin zama a ƙasar nan. Ga liman nan wata ran ya shirya a kira wani lauya ko namu ko nasu, a ce, "Zo ga mutanenmu masu zama a ƙasar nan, muna so mu san dokokin ƙasar nan, kai mana sharhin su. Yaya dokar ƙasar nan take? Ya dokar su akan addini? Ya dokar su akan renon yara? Ya dokar su akan harkar mace? Ya dokar su akan mu'amalar kuɗi? Ya dokar su akan buɗe kamfani? Ya dokar su akan mallakar ƙasa? Ya dokar su ake bi a mallaki a shaidar zama ɗan ƙasa, ko a mallaki passport, ko a mallaki resident permission, ko ya in an samu rigima da ɗan ƙasa da baƙo, ya ake yi a kotu? Ana ba mu dama mu ɗau lauya ko ba mu dama mu ɗau lauya? In an kama mutum, ya za mu fito da shi?" Ka san dokokin mutane, ka san dokokinsu da al'adunsu.
Tunda Allah ya jarabce ka zaka zauna a cikin su, dole ka san addinin su, ka san al'adun su, ka san zamantakewar su. Kada ka je kai ta karya doka ai ta kama ka, har ma a ɗauka ire-iren ka duk masu karya doka ne. Da an ga irin ku sai a maza a kewaye ka a ɗauka kai mai karya doka ne. Saboda ka sanin dokokinsu zai sa mu san wace doka ce za mu iya ta'amuli da ita, wacce ce za mu kauce mata saboda ta saba addininmu ko ta saba koyarwar musuluncinmu ko kuma tana da tsanani a kanmu. Sannan kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da matanmu. Na san daga cikin dokokin ƙasar nan suna fifita mata akan maza, suna ba mata 'yanci fiye da kima, suna ba yara 'yanci fiye da kima. Mu mutanen Afirka masu tarbiyya ne, kuma iyayenmu na duk sun rankwashe mu aka, sun mammare mu, sun daddake mu, ko muna musu addu'a. Mun san dukan na ba na mugunta ba ne, marin da suka yi mana ba na mugunta ba ne, rankwashin da suka yi mana aka ba na mugunta ba ne, na mu gyaru ne. Amma yanzu kai baka saka rankwashi ɗanka ba, baka saka mare shi ba, baka saka yi duka ba, sai ya je ya ce ka cuce shi, sai a zo a ƙwace shi ko a ɗaure ka ma. So a ƙasar nan dokokinsu mafi yawa ‘ya'ya ma na gwamnati ne. To kaga wannan al'amarin mu da muka zo daga Afirka ba sai ba za ka kai fushi, haka zama mai faɗa, ka canza yanayin mu'amala da matanka. Don na gamu wanda wani limami a Faransa an ƙwace masa ya akan ya zo ba ta magani, ya matse mata baki, ya sa mata da ƙarfi, suka ce ya karya doka, ai nan ba a yi wa yaro haka. Aka zo aka ƙwace yarinya. Mun gamu da wani can ma yake gaya mana a abin nan a Frankfurt.
Berlin.
Ba a Frankfurt ne. Shi ma yake gaya mana an ƙwace masa a Berlin ne ko?
Eh, wanda ya dawo daga Na'am.
Eh, inda muka sallar Juma'a. Yake gaya mana shi ma akan yarsa har police ta kira masa. Yakka da ka haifa a cikinka daga tashi ki shara kawai ta kira police ta ubanta ya matsa mata. To kaga kuma ko ta je ta ɗirka ciki ma, ko baka isa ka ce dan me ba. Shi yasa ku ja yanku a jiki, ku nuna musu ƙauna da soyayya, ku sa su a islamiyya, ku dinga ilmantar da su, saboda sun fita waje ba za su ji kiran sallah ba, in sun fita waje ba za su ga musulunci ba, in sun fita waje ba za su ga dokokin addini ba. Abubuwan da ake yi a ƙasar nan duka na duniya ne zalla, ba ruwansu da lahira. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Sun san duniya ciki da waje, amma lahira ba ruwansu da ita. Saboda haka sai mutum ya yi a hankali, don ba haka ba za ka yi ta wani da ya samu matsala. Ya je London ya shekara 40, tun yana ɗan shekara 30 sai dai shekara 70 ya aure a can, ya haifi ‘ya'ya a can. Da ya ga ya yi 70, ya ga yanzu aikin ba ma babu, aikin ya gaji, sai ya ce kawai matarsa da ya su shirya zai koma gida. Sai mata ce, ta wani gida? An yi ba Ingila ce, yana Ingilawa ne. Ya dai ka ɗau jakarka yadda ka zo ka koma. Shekara 40 ɗinka ta tashi a banza. Yadda ka zo kai kaɗai, haka za ka koma kai kaɗai. Haka kuwa ya ɗau jakarsa ya koma shi kaɗai, ba mata ba 'ya'ya. Suka ce su ba 'yan Najeriya ba ne, wasu ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, ba ma za ta iya rayuwa a can ba. Da haka yadda ya zo da jakarsa ya ɗau jakarsa ya tafi. Haka ya ɗauko jakarsa ya zo ba mata ma ya zo ya same mu cewa to da Allah mu taimaka masa ya samu mata. Ka ce a'a, ba za ka samu mata ba, ka yi shekara 70. Wancan sun cinye ƙarfinka, sun cinye lafiyarka. Yanzu ai duk wanda za ta zo ta zauna jinya za ta yi. To wanda zai maka jinya ko sai ka biya shi. Sai ce dai ka nemi tsohuwar ma'aikaciyar lafiya wacce ta yi nurse ta yi ritaya, sai ka sa mata albashi. Tunda ta san ta aure ka dama jinya za ta yi, gobe kai tari, gobe ta kai ka asibiti, gata da kyar, shekara 70 wasa ce, ai da sai da shan magani. To kaga ka auri ma'aikaciyar lafiya, na farko za ka dinga biyan ta tana kula da lafiyarka, sannan ko matarka ce. Amma ba ita ba za ka samu mata a shekara 70. Duk wacce ta zo ta san tsoho ta aura, ba lafiya, ba aiki, ba duty, ba sabis, ba lafiya, ana majina na faɗuwa. To kaga bai yi tunani baya kai matarsa gida, baya kai 'ya'yansa gida, ba su saba da gida ba, ba su saba da ƙasarsu ba, ba su koyi tarbiyya irin tamu ba. Saboda haka ya za su taso daga Ingila su koma Najeriya bayan sun san halin da muke ciki? Shi kuma yana son ya koma gida ya mutu a can a jana'izarsa a cikin dangi da 'yan uwa. Da kuma 'ya'yansa da matarsa dole ya ba su a nan.
Wataƙila ya su dinga zuwa ziyara lokaci bayan lokaci, shi ma yana zuwa ziyarar su lokaci bayan lokaci kafin rai halinsa. To da haka mutum yana baya yi baya tunani, haka zai zo ya zo ya gama rayuwa a bariki, ya tashi ya koma gida ba mata ba ya'ya, duk sun zama 'yan bariki, ba za su bi ba za su shi ba su yi masa addu'a. Mu musulmi muna da hadafi, hadafinmu shine mu suwaye, a ina muke, me muke yi, ina za mu, me zai muna yi, muna waiwaye, muna yi muna lissafi, muna yi muna duba. Saboda haka waɗannan su ne shawarwari na game da waɗanda za su zauna a ƙasar nan, kuma a dinga haɗa kai, shi da abu na ƙarshe. Babu inda za ku je kuna baƙi ku zo ba ku da haɗin kai. Haɗin kai ba shi ba zai ba abin da zai yi. Mu haɗa kanmu ga shugabanninmu, mu dinga tara kuɗi. Waye ya ba daidai ba a masa faɗa, waye ke rigima da matarsa, mu maida wannan masallacin bayan sallah mu dinga yin abu uku. Ya zama institute ne for marriage counseling. Ya zama wannan masallacin institute ne for marriage counseling. In za a yi aure, ya zama a masallacin da za a zo da amarya da ango a koya musu ladabin aure da ka'idan aure da yadda ake zaman aure da haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. Ya zama makaranta ce ta koyar da zamantakewa aure. Sannan ya zama guidance and counseling. Masallacin ya zama guidance and counseling. Ya zama guri ne da ake ba mutane shawarwari. Wanda yake da matsala ya zo ya samu liman, shi kuma liman ya yi setting ɗin wasu tsofaffi guda biyar ko shida da suka daɗe a ƙasar nan su ba shawara. In sabon mutum ya zo, a shirya masa ɗan course na zama a ƙasar baƙi, ya ga yadda zai zauna da mutane. Sannan na uku kuma ya zamo ana da kwamiti na taimakawa waɗanda suke marayu ko kuma zawarawa. Yanzu da yawa da na je wasu ha'a nan ma, wasu da yawa sun tambayin cewa da Allah musu addu'a, suna da 'ya'ya sun isa aure, amma ba su san inda za su danƙa su ba, su san yadda za su aurar da su ba. To yanzu in kana neman aure ka zo ka samu liman, liman ya bincika ya san kai mutumin kirki ne, kai kuma kana da 'ya, ka gaya wa liman, liman zai iya gayyato ka, ya gayyato ta, ku zo ku zauna. In kun fahimci juna, to kai wace sana'a kake, ke kuma kike so? In sun fahimci juna, a yi akadi, a yi sharaɗi, a rubuta takarda, ya sa hannu, ta sa hannu. Za ta yi ilimi ko za ta yi karatu ko za ta yi sana'a ko ba za ta yi ba, ko zaman gida za ta yi, shi kuma daga ina yake, yana da takarda ko bai da takarda, nawa zai dinga bata, a ina za su zauna. A yi abin a masallaci, a yi akadi, a rubuta sharaɗi. Kaga masallaci bayan sallah ya zame mana kuma, sannan muna ɗan tara wani abu muna ajewa wanda za a dinga gudanar da harkar masallaci da shi, da kuma ɗan ba da gudunmawa ko tallafi ga wanda ya zo da larura. To duk waɗanda suka yi irin waɗannan abubuwa, wallahi Allah zai taimake su. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. To na gaya muku muna kan hanya, dama ba tsawaita zan ba. Ma qalla wa dalla khairu mimma kathura wa alha. Laraba suka ce kayi magana ƴar kaɗan mai fa'ida ya fi kai ta surutu har abin ya yawa. Fa inna kasaratar yunsi ba'dahu ba'da. Magana in ta yawa sai a manta farko, a manta tsakiya, ƙarshen ma sai a manta. Saboda haka zan tsaya a nan in ba liman dama. Bangare na biyu shine in akwai mai ƙarin bayani ko mai gyara ko wani abu da muka faɗa ba daidai ba, ko kuskure ko tuntuɓen harshe, ko kuma wani sharhi ko ƙarin bayani ko tambayar da za mu iya ba da amsa, to sai mu ba da minti 15 kacal. Daga nan insha Allahu sai mu addu'a mu kama hanya. Mu muku fatan alheri, kowa Allah ya bashi nasara akan abin da ya sa gaba, mai kasuwanci, mai sana'a, mai karatu, mai ‘ya'ya maza, mai mata, mai shari'u, mai kangararru, mai iyali a nan, mai iyali a can. Kowa mu roƙa masa Allah ya shiga lamarinsa ya kawo mana sauƙi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ba sai ai da ai ba kuwa ba.
To.
To muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki. Sa'annan muna gode wa malam da wannan gargaɗi da ya mana da tunatarwa. Da yake dukkanmu mun saurari malam, bai da lokaci. Daga nan zai kama hanya zuwa Paris insha Allah. Don shi za mu buɗe fagen tambaya, duk wanda ke da wani tambaya da ke so yi ya gabatar don mu samu lokaci malam ya samu insha Allah